أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العالمين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم ما درجة ما سجر ما إلى يوم سلم إلى الدين المسلم ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccinmu, wanda shi ke halitta, ya halicci kowa da komai, wanda bisa yardan sai tattara fuskokanmu masu albarka yau Lahadi, a ranar da muke haɗuwa a wannan masallaci don karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Kuma a wancan sati da muka kwana muna cikin ba kitabu salati, babul adhan, ko babi da ke bayani akan kiran sallah. Yau mala Abubakar.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yara ba hankali. Mantawa yayi sayin ajali kawai a kusa da ni ai. To kai ne ka faɗa, sai wani sai ko ne nuna mun gida gwa ne aiki ya.
Mala Abubakar. Mala Abubakar. To Allah ya ba da lada, mala Abubakar. Allah ta'ala ya ƙara taimakon mu. Eh tama yayi kirki sai bin mako shi ma Allah ya bashi lada. Na'am, muna cikin babul azani, ko babi da ke bayani akan kiran sallah. Kuma mun kwana, ina tsammani mun karanta hadisi na 210 11 ne? To za mu tashi a 12 kenan. Hadisin Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu qala, yake cewa qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: idza hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum. Yana cewa Malik ibn Huwairith, wanda mun ce hadisi ne mai tsayi wanda malaman hadisi suka fitar da shi, sai dai an kassara hadisin iya gwargwadon yadda mu muke buƙata. Ko sun zo sun yi zama a garin Madina tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, za su koma sai annabi ya kira su yake nasihantar da su, sai ya ce to idza hadarat as-salatu, in kun koma ƙauyen ku lokacin sallah ya zo, falyu'adhdhin lakum ahadukum, to ku tayar da mutum ɗaya cikin ku yayi muku kiran sallah, sa'an nan ku gabatar da sallah. Babu shakka mun nuni da cewa wannan na nuna wajibcin kiran sallah, ko cewa kiran sallah wajibi ne wato al'umma su. A wani ruwaya ma sukan cewa idan annabi ya je yaƙi yakan tsaya ya ce in kun ji kiran sallah to shikenan wannan gari sun aminta, ba sai mun yaƙe su ba, in kuma ba ku ji mu wuce gaba, in ba ku ji ba kan mu shiga mu yaƙe su. Wannan sai suke nuna cewa wato alami ne shi kiran sallah wanda ke nuna alama na musulunci, ko ba haka ba ne? Tayyib, saboda haka lalle ana son a kira sallah. Ban cewa wani dan wayan magana a jiya yake cewa to maganar da muka yi na cewa mutum ko da shi ɗaya ne zai kira, zai yi sallah ya kira sallah, ina ganin ƙara bayani a wancan sati, ina ganin sosai akai, sai dai in bukatun haka ya kama an jima kaɗan kila zan ƙara bayani a kansa insha Allah. Na'am.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: إذا أذنت فترسل، وإذا أقمت فاحضر، واجعل بين آذانك وإقامتك مقدار ما يفرغ الآكل من أكله. الحديث رواه الترمذي وهو حسن.
To, hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu, an samo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala li Bilal, cewa tabbas annabin Allah tsira da aminci Allah su tabbata ya ce wa Bilal ibn Abi Rabah, ya ce da shi idza azanta ko fatarassal, in zaka kira sallah fatarassal, to ka kira sallah wato daki daki a hankali. Ana fahimta? Tarassal ma'ana fatamahhal, ka kira sallan a hankali. Ana fahimta ko?
Wa idza aqamta fahdur, in kuma za ka yi iqama ka kira, wato ka yi iqaman ne bisa gaggawa haka. Ana ganewa? Mana in za ka kira sallah Allahu akbar Allahu akbar, kaga tarassal kenan. Amma Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah hadar. Ana fahimta ko? Wani ya ɗauki maratibut tilawa, wannan malaman tajwidi ko suka ce akwai tahqiqi da tartili da kome da hadar da kome tadwir, yana cikin maratibut tilawa a tajwidi. Saboda haka annabi sai ce mishi in zaka kira sallah, wato ka kira sallah a hankali cikin natsuwa, ko ba haka ba ne? In zaka kira iqama sai ka gaggauta kiran iqama. Mana babu ne fi mutum ya zo kiran sallah ce Allahu akbar Allahu akbar, a hankali a hankali a hankali. Ana fahimta? Amma Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna a fatarassal, haka annabi ya ce mishi ko ka kira sallah a hankali. Wa idza aqamta, in za ka yi iqama fahdur, to shi ko ka gaggauta wato yin iqama. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah, haka a hankali. Ana bayyana ko? Waj'al bayna adhanika wa iqamatika miqdara ma yafrugu al-akilu min akli. Annabi ya ce waj'al, ka sanya tazara da ke tsakanin wato iqama wato da kiran sallah, baina iqamatika wa menene azanika wa iqamatika ko ka sanya tazara da ke tsakanin yin kiran sallah da kuma iqama ya zamo miqdara gwargwadon ma ya furgul akil, yadda mai cin abinci zai ƙara cin abinci min aklihi daga cin abincinsa. Yanzu misali minti da muke buƙata kafin mutum ya ci abinci ya wanke hannu ya kuskure baki ya sha ruwa? Minti da muke buƙata? Minti 15? Masha Allah, masha Allah. Wanda ya ce minti 5, masha Allah. To mu sanya tsakatsaki average wanda misali zai tara irin ga kaza a nan, ga tuwo a nan, ga kunun zaki a nan, ga ruwa a nan, ga zoɓo a nan, ko ba haka ba ne? Minti nan za mu tara mishi irin wannan a awa ɗaya ko? Allah. To muƙaddara minti 15 zuwa 20. Haka ne average ne da cin abinci ya gama ci ya sha ruwa ya huta ko? To annabi ya ce ka sanya tazarar da ke tsakanin kiran sallah da iqama, ma'ana a tsayar da sallah kenan ko, ya zamo kaman gwargwadon wannan yanayi. Kaga mun har yanzu ma'ana in kai shela ka ce ka kira sallah, ai shela kai ko wani yana kan cin abinci, kaga dole zai ƙara cin abincinsa ko wani bacci yake, ka tayar da shi zai alala ya dan kintsa ya gyara kayansa sa'an nan ya shiga masallaci, ko ba ka ba ne? Wani kuma lokacin kila yana sai da sayarwa ne, a dan bashi tazarar da zai dan yi wani abu. Musulunci na sha'awar jama'a ne su haɗu ba a yi sallah kawai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam fiqhun sallar sa in ya ga sun haɗu a masallaci sai a gabatar da sallah, in ba su haɗu ba sai a jinkirta har sai sun haɗu. Ana fahimta ko? Ma'ana ana sha'awar a samu tazara tsakanin kiran sallah da wato iqama. Shi kuma wanda yana saba gwargwadon yanayin yadda sallah yake da jama'ar unguwarsu. Misali iya jama'an kamamunka gidaje ne guda huɗu a Najeriya, dama ake wai haka ne ba? Wannan mai gidan ne da wannan mai gidan da wannan mai gidan su suke sallah a masallaci, saboda masallacin sun yawa. Kaga wannan minti 5 ma za sa kila tsakani. Amma misali masallaci ce ta unguwa guda, kamar misali wannan dukkan balaga da zuwa gangare can haka haka duk ita ce. Ka gane buƙatar tazara ta yadda wanda masu takowa su zo masallaci da su zo cikin nutsuwa. Ana fahimta? Sa'an nan gwargwadon yadda nisan mamunka da masallaci yake, dole sai ka kwatanta. Kaddara ma kwamiti din masallaci su zo su ce a to waye mafi nesa da ke zuwa masallaci, sai a ɗauro misali daga can isan ko ina da can foreign affairs ɗin nan ko me human rights yawa jazakumullah. Akwai wanda suke zuwa daga wajen. To daga nan zuwa nan minti nawa? Ki kaddara minti 20. Kaddara. Ci to kaga tsakanin kiran sallah da iqama sai a sa wannan tazarar minti. Ana fahimta? Dole sai ya zama wanda suke shar'anta abubuwa na masallaci zo suna da fiqhul waqi' na al'umma. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai dai al-hadith hadisi an gadarta shi ne, rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rawaito wa da'afahu, hadisi ne da'if. Sai dai a yi amfani da shi wajen fiqhun al'umma ko dan maslaha, wallahu ta'ala a'lam. Walau hadisi na gaba na'am.
وله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤذن إلا متوضأ. وضاعفه أيضا.
وله عن زياد بن حارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن أذن فهو يقيم. وضعفه أيضا. ولأبي داود من حديث عبد الله بن زيد أنه قال: أنا رأيته يعني الآذان وأنا كنت أريده. قال: فأذن أنت. وفيه ضعف أيضا.
To hadisi na gaba, walahu an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. An samu har wa yau daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gari shi, tabbas annabi ya ce, me yace? Annabi ya ce la yu'adhdhinu illa mutawaddi, kada a samu wanda zai kira sallah, kada wani ya kira sallah illa mutawaddi, sai mai alwala. Mana ba ka kira sallah ba sai kana da me? Sai kana da alwala. In ka kira sallah, kira sallah ba ta yi ba kenan ko? Sai dai wa da'afahu aidan, hadisi ne da'if. Mana babu ne zaka iya kiran sallah babu me? Babu alwala. Sai dai in ka kira da alwalan to ya fi dacewa. Ana fahimta? Ba za kuma ce in baka kira da alwalan baka yi laifi. Ka zo lokacin kiran sallah, an saba kiran sallah ƙarfe 7, 7 yayi baka dai ka kai alwala ba, sai ka shigo masallaci ka kira sallah, in ka kare kuma ka je kai alwala ka dawo. Ana fahimta ko? Ba sharadi bane sai an yi alwala ake kiran sallah. Ana fahimta ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Walahu an Ziyad ibn al-Harith radiyallahu anhu qala, an samu hadisi har wa yau walahu ga wake nake magana? Al-Imam at-Tirmidhi. Magana zai kuma gare shi ko? Har wa yau yana da hadisi daga wato shi Ziyad ibn al-Harith radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda gare shi, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yace wa man azana fa huwa yuqim, wanda ya kira sallah shi zai yi ikama. To in ka kira sallah ka'ida zai kai ikama kenan ko? Wa da'afahu aidan. To hadisi ne ko shi ma dai ba. Ashe ba sharadi bane in kai kiran sallah kai me kai iqama. Ka iya ƙara kiran sallah ka ƙara aiki kamar zana ne kenan. Amma iqama malaman fiqh ma suka ce liman shi ke ita. Kawai an ƙara kiran sallah liman zai ce Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, can yace la ilaha illallah Allahu akbar, dole kace Allahu akbar ko ba za mu zanga zanga magana ya kare ya riƙe kai shi ko ya juya ya kalli wani cikin bamu a zaune ce mana iqama, magana ya kare. Ana gane wa fihi da'fan aidan, sai dai hadisi ne da'if. To menene hadisi da'if? Wala Abi Dawud min hadisi Abdullah ibn Zaid annahu qala, har wa yau Abu Dawud ya rawaito hadisi wanda daga Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid ai mun gane shi ko, wanda yayi wannan mafarkin ko cewa yayi mafarki akan azani, yana zuwa ya ga Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ce innahu la ru'ya haqqun, ai mafarki ne na gaske ko. To shi an rawaito hadisi wai ya ce qala ana ra'aituhu, ai ni ne an ƙara kiran sallah ana tsaye a cikin sahu za a yi iqama, sai ce ana ra'aituhu ya'ni al-adana, ya rasulullahi ai ni ne nayi mafarki akan kiran sallah, wa ana kuntu uriduhu. Ka san da yazo yayi mafarkin annabi ya ce ya koya wa Bilal ko ba haka bane? To sai ya ce wa ana kuntu uriduhu, ni ma ina son in kira sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aqim anta, to kai iqama. Ana fahimta? Kaga Bilal ya kira sallah, waye iqama kenan? Shi Abdullahi bin Zaid ya yi iqama. Wa fihi da'fun ko rawahu Ibn Adi. Ibn Adi ya rawaito wa da'afahu, kuma hadisi ne har yau shi ma me da'if. Wa lil Bayhaqi nahwu an Ali radiyallahu anhu min qawlihi ko da kidan
وضعفه فيه ضعف.
Wa fihi da'fun aidan ko. Okay, wa an Abi Hurairah qala, an samu daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yace al mu'adhdhinu amliku bil adhan. Ka karanta nan ko? To na yi gaggawa kenan, ina gaggawa ne makaranta sai in bayani a jumlance baki ɗaya. Mai kiran sallah amlaku bil adhan shine mafi dacewa, wato mafi mallakan kiran sallah. Ana ganewa? Wal imamu amlaku bil iqamati. To gashi ma kusa kenan ko? Limami kuma shi ke riƙe da me? Iqama. Rawu Ibn Adi wa da'afu, hadisi ne shi ma ruwa yake da'if. To menene hadisi da'if? Na faɗi kwanakin bayan ce akwai hadisi sahih ko?
Akwai hasan, akwai gome, akwai da'if. Shi hadisi sahihi shine wanda cika sharuɗa guda biyar wajen malaman hadisi ko? Na ɗaya, ittisalus sanad, sai me? Adala, sai me? Tamamu dhabt, sai me? Adamu shuhudi, sai me? Adamu illa. Wannan ka'idodi guda biyar idan hadisi ya cika su, sai a ce hadisi ne sahihi. Me wannan yake ne? Ittisalus sanad, ya zama sanadin shi ya ɗinku har zuwa ga annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tabi'i sai ce qala rasulullahi sallallahu alaihi, ya taba ganin annabi ne? Dole da wanda ya ji a wajen shi ko? To tabi'in nan da ya rawaito hadisi dole ya ce waye ya rawaito daga wajen shi? Sahabi. Sahabin ne kuma ya rayu da wa? Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan tabi'i ya faɗi zance, to kaga an samu matsala a ittisal sanad, sanadin bai haɗu ba. Ana fahimta? Sa'an nan abu na biyu, dole ya zama sanadi ya haɗu zuwa annabin Allah. Abu na biyu, akwai adala. Rawi dole ya zama adili ne wanda ba a zargan shi da fasikanci ko wani abu, wato sika ne wajen malaman hadisi. Sika ne, ba wanda za a zarge shi da wani abu da ya kamata. Kai ko ƙarya so ita ba ya rayuwar barka da hadisi wajen sa. So ɗaya ya ƙarya a rayuwar sa da ana karɓar hadisi, za a karɓar hadisi mu ba. So ɗaya ƙarya ba za a karɓar hadisi wajen sa. Imam Bukhari sai ne tattara kayan da ya je wajen wani zai karɓar hadisi. Ya gan shi da kwano, ya ce me kake yi? Ya ce dabba ne nake mata haka zan ta zo in kama. Ya ce babu komai ciki. Ce yanzu dabba ma kana yaudarar ta? Ya ce wallahi ba zan karɓi hadisi wajen ka ba. Ya zama adala. Na uku, tamamu dabti, cikakkiyan hadda, wanda da ya kalli abu kawai bai mutu ba, irin su kamar Imam Shafi'i. Shi abu ma ya kalla sau ɗaya kawai ya kare. Shi Imam Bukhari kansa ya kalli abu sau ɗaya ya kare, ya kare hadda. Sau ɗaya aka rama kallon. Photocopy memory kenan, ko ba ka ba ne? Photographic memory kenan. Da ya kalla kawai zai ɗauki hoton ne ya da memory shi. Allah ta'ala ya azurta mu da irin wannan hadda. An ce Allah ya karama ne shi. To cikakkiyar hadda, tamamul hadda, cikakkiyar hadda. Na uku shine adamu shudu. Ya zama hadisin wato ba shafi ba ne, ya saba wanda ya fi shi wato abin da inganci wajen samun wasiƙa. Ana fahimta? Kamar Abu Dawud ya rawaito hadisi sabanin Imam Bukhari. Kaga ittifaqan malamai suka ce babu wanda yake sika cikakke irin wa Imam Bukhari, shi ma sika ne wajen rawaito hadisi. Ko kuma mutum ya saba ma wanda suka fi shi inganci, adadi kaɗan su saba wanda suka fi su inganci. A ce a hadisi ne shafi, mun magana akan shi ma ba ba. Sai adamu da illa, yanzu shi ma hadisin bai da illa. Shi ne muka yi magana akan hadisi mu'allu ko ma'lum ko kuma me guda uku na kama hadisi ma'lum ko mu'allu ko me mu'allu. Ina tsammani guda uku na kawai lokacin guda uku. Amma al-imam Abu da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu'allu ya fi inganci, a ce hadithu al-mu'allu. Allah ta'ala ya taimake mu. Mana hadisi ya cika wannan sharuɗa guda biyar, ana ce masa wannan hadisi hadisi sahih. To ya za a iya tashi daga martaban sahihi ya koma hasan? Shine lokacin da hadisi sharuɗin su ɗaya ne, amma rawin da aka rawaito hadisi daga wajensa ya zama ba shi da tamamu dabti, amma yana da dabti. Shi a ƙa'ida za ta ittisalin sanad dole yana da wannan, a adala yana da shi, amma ba za ce tamamu dabti ba, sai da ce me dabtu. Yana da harda, amma ba za ce cikakkiyar hadda ba. Zai iya hadda cewa amma ya mance wasu daga ciki. Ana fahimta? To wannan hadisin ba za a ce wannan hadisin sahihi ba, saboda wanda ya fi shi inganci ba shi ya rawaito ba, sai a ce mishi me? Hasan. To hadisin da ba yi da ɗaya cikin ƙa'idodi guda biyar nan ya fita daga hadisi sahihi ko ana ya ƙone ba wala yuhtaju bihi, ba aka hujja da shi. Malaman hadisi suka ce a iya kafa hujja da shi a babi ɗaya, babi da ke bayani akan tarhib da kuma targhib, tsoratarwa da kwaɗaitarwa, amma bisa sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, Allah ya kuna da'fan shadida, kada ya zama da'ifi. Kama hadisin da makaranta gwar ya kace da'fan shadida, raunin ma mai yawa.
To in ya zama da'afan shadida, ko targibi da tarhibi ba a yi shi. Ana fahimta? Amma ya zama da'if aka yi shiru, to a iya amfani da shi wajen kwaɗaitar da mutane ko tsoratar da su akan wani aiki. Ana fahimta? Na biyu, ya zama wanda za a gaya mishi zancen, a gaya mishi hadisin nan da nake gaya maka da'ifi, saboda kar ya ji a cikin ransa zancen wa? Zancen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya zama duk inda za ka yi amfani da hadisin kada ya fita daga cikin da'irar targibi da tarhibi. Yanzu ka shigo misali ana magana akan kiran sallah, ka ce sai ka yi alwala kafin ka kira sallah, sai ka kawo wannan hadisi, kaga ai da'ifi ne, hadisi ne, ba a kafa hujja da shi a wannan ɓangare. Ana fahimta? Bai Allah ta'ala ya taimake mu. To amma hadisi sukan iya taruwa in yanzu aka ce ga hadisi da'ifi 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 da'ifi, an rawaito shi daga hanyoyi mabambanta. Ana fahimta? To na hadisin aka tara su, kamar malaman hadisi irin su Muhammad Nasiruddin Albani suna ɗaukar su akan martaban hasan. Ana fahimta? Amma misali an rawaito hadisi daga rawi mabambanta amma ta hanya ɗaya, to hadisi yanzu guda ɗaya ne. Ana fahimta? A rawaito daga wannan rawin amma ta wani hanya daban, wannan ya rawaito ta wani hanya, wannan ya rawaito ta, amma duka hadisai ne da'ifi. To a iya tara su a mai da su martaban hasan. Ana fahimta? Shi yasa zaka zo ka ji an ce hasanun li zati, hasanun li ghairi. Za a yi magana akan wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. To yanzu dai muna magana akan wane ne ya mallake ikama da kiran sallah ko? Zan yi bayani akan shi, ku yi mun afwa, ina so in gama da sai ɗauko bayanai baki ɗaya akan kiran sallah. Na'am, hadisi daga na'am.
وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد الدعاء بين الآذان والإقامة. رواه النسائي وصححه ابن خزيمة.
To wa an Anas radiyallahu anhu qala, an samo daga Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yuraddu du'a bayna al-adhan wal iqama, ba a mayar da addu'a da aka yi ta tsakanin kiran sallah da iqama. Lokacin da kake da buƙata mai tsanani wajen Allah, to yana ɗaya daga cikin lokaci masu falala da ake roƙo wajen Allah. An ƙare iqama, an ƙara kiran sallah kafin a yi iqama, to wannan ƴan tsakanin, ana fahimta? To sai mutum ya daga hannu kuma ya roƙi Allah bukatarsa. Ana fata Allah ta'ala zai iya biya masa buƙata. Rawahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i rawaito, wa sahahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya rawaito. Lallai kamar yadda al-Imam an-Nawawi kawo cikin littafin al-Azkar ya bayani akan lokuta ko wajaje, wato lokuta da ana roƙon Allah, Allah ya gaggawan amsan addu'an bawa. Daga ciki akwai wannan lokacin ko tsakanin kiran sallah da iqama, mutum yayi amfani da wannan lokacin ya taharra sa'at, ya amfani da irin wannan lokuta ya roƙi Allah bukatarsa. Daga ciki akwai lokacin da bawa ke cikin sujjada ko mun karanta a nan ma annabi ya ce fa qamiru an yustajaba lakum, ku yi ƙoƙari ku yawaita addu'a cikin sujjada, ana sa tsammani Allah ta'ala zai amin, tabbas Allah ta'ala zai biya muku bukatu. Daga ciki akwai lokacin da bawa wato dare yayi itsala uku na ƙarshe, uku wato ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, kamar misali kamar ka ce daga ƙarfe 3 ko 2:30 zuwa asubahi, Allah na gaggawan amsan addu'an bawa a wannan lokaci. Daga ciki akwai lokacin da bawa ke halin tafiya, kana halin tafiya shi ma ana wato karɓan addu'an mutum ko. Daga ciki akwai lokacin da me ruwa ke sauka daga sama, ana ruwa ana ruwa ana ruwa, shi ma lokacin da zaka daga hannu ka roƙi Allah, ana gaggawan amsan addu'an bawa. Daga ciki akwai lokacin da bawa ya nisanci abin da Allah bai so, ya himmatu zai saba wa Allah, ana fahimta? Ila ya samu duk kudura da zai ɗauki wani abin da ba nan shi, sai tuna Allah ya hana, sai ya bari. Da zai daga hannu a wannan gaba ya roƙi Allah, Allah zai biya shi buƙata. Ko kuma ya samu daman da zai yi zina da wata, yana kan dama ya samu dukkan wani iko, sai tuna girma da ɗaukakan Allah, sai tashi dan Allah ya bari. To wannan lokacin da zai roƙi Allah, da Allah da zai roƙi Allah, Allah ma zai azurta shi da matar da zai wadatu da ita ba sai ya buƙaci wata ba. Ana fahimta ko? Duk irin wannan lokacin mutum zai iya cin moriyarsu dan wato roƙon Allah. Wani hadisi ya Imam an-Nasa'i ya rawaito wa sahahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Na'am, hadisi na gaba.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. أخرجه الأربعة.
To gashi nan hadisi na ƙarshe cikin wannan babi. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an samo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man qala hina yasma'u nidaa, dukkan wanda ya ce lokacin da yake jin kiran sallah sai ya ce, bayan an ƙara jin ya ƙara jin kiran sallah sai ya ce, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Annabi ya ce in ya faɗi waɗannan kalmomi, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, ceto na za ta halatta gare shi a filin al-qiyama. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ko ba haka ba ne? Allah kuma ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Wannan ne dukkan nuna cewa Allah mai izini a yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ceto a filin alkiyama, Allah zai ba shi dama ya ce. Tunda Allah ta'ala ma da kashi ne sai da zai ce daga kai ka tambaya abu da za a baka, nemi ceton wanda kake so a baka ceton su. Annabi ya ce na daga cikin wanda za su ci gajiyan wannan ceto wanda aka ƙara kiran sallah ya ji kiran sallah sai wannan addu'a. To me ta kunsa? Allahumma ya Ubangiji, rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ubangijin wannan addu'a cikakkiya, kiran sallah kenan ko, was-salati al-qa'ima, da wannan sallah abin tsayarwa, ati Muhammadan al-wasila, Allah ka bawa annabi Muhammad al-wasila. Al-wasila annabi ya ce baitun fil jannati, wata irin gida ce a cikin aljanna babu irin. End of discussion kenan, ko ba ka ba ne? Duk aljanna babu irin. Annabi ya ce wala yanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gida ne cikin gidan aljanna wanda Allah ya tanaje shi ga mutum ɗaya. Ban tsammanin wani ne zai mallaki wannan gidan, fa ina fata in zama wani ne. Saboda haka in kun ƙara kiran sallah, ku roƙa min Allah ya bani wannan gidan. Sai ku bakin ciki kike annabi ba za ka mishi addu'a ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ka babu annabi wannan wasila din, ita ce wannan gidan ko? Allah ka bashi. Wal fadila, Allah ka bashi wannan falalan da yake buƙata. Menene falalan? Shine irin wannan gida, ko ba haka ba ne? Wa ba'athu, Allah ka tayar da shi maqaman mahmuda, wato bigiri abin yabo. Menene maqaman mahmuda? Sai wanda zai a filin alkiyama ko yanzu ya faɗi gaban Allah bayan Allah ya yi fushi. Hadisi cikin Bukhari, zai faɗi yi sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sannan ne Allah zai yi min ilhama abin da zan iya faɗi cikin sujjada, ban ma san me zan faɗa ba yanzu ne. In yabe shi, in yi godiya gare shi, sannan sallah ce daga kai tambayar abin da kake so za a baka. Wannan shine bigire abin yabo, abin godiya. Allah ka ba annabi wannan matsayi. Allazi wa'adta, wanda kai mishi alƙawari. Annabi ya ce wanda ya faɗi wannan, to ina kuma wa ba'athu maqama mahmudan lillazi wa'adta, sai me? Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Sai me? A akwai karuwa mana, akwai ƙari. Eh, banda shi akwai wani. To za mu yi bayani akan me ya kamata a yi bayan su, ana fahimta insha Allah ta'ala. To yanzu bari mu je mu koma mu ɗauko bayanai akan abin da ya shafi kiran sallah da sauransu. Abu na farko da zan yi magana a kansa shine wane ne ya cancanta ya zama ladanin masallaci? Ana gane ko? Me ake buƙata, wasu abubuwa ake buƙata ga wanda zai yi ladanci na kowane irin ma masallaci? Ana fahimta ko? Me ake buƙata? Na ɗaya, wanda zai yi wato ladanci a masallaci an yabta bi azanihi wajh Allah, ya zamo yana so ya kira sallah ne dan wa? Dan Allah, ba dan wani abin duniya ba, ba dan yabonsa ba. Za mu samu wanda ne cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa Malik ibn Huwairith, ko ya ce ma wannan sahabi da ya zo wajen sai ya ce waja Allah ya Rasulullah ij'alni imama qaumi, annabi ka sani in zama limamin al'umma. Annabi ya ce anta imamahu, kai limamin su ne, wattakhid bi adanin la ya'khudh min ada. Annabi ya ce ka nimo ladani wanda ba zai karɓi mai ladanan kiran sallar sa ba. Kaga ana neman ladan da zai kira sallah dan wane?
Dan Allah ba abin da ake bashi. Amma mun yi bayani tun wancan lokacin, muka ce babu laifi in an tare mishi sauran abubuwa na duniya, to a tare mishi bukatunsa ko na duniya, ko ba haka ba ne? Ce an ɗauke mishi nauyin ciyarwa da shayarwa da hidiman ƴaƴansa, babu laifi, tunda ai ya tsare ne ya tsare wa al'umma lokacin sallah. Abu na biyu, an yakuna adalan aminan, mai kiran sallah ya zamo adili mai adalci, sa'an ya zamo amintacce mai amana, saboda an bashi amana mai lokaci. Idan ya zama mai riƙe amanar lokacin ba, kaga ya ci amanar al'ummar musulmi. To dole a nemo ladani wanda yake amintacce ne. Wasu suka ce lallai daga nan ne ma za a iya ganewa cewa fasiki ma bai kira sallah ba, fasiki da zai kira sallah ba. Har Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yana da irin wannan fahimta, ya ce fasiki ma ba zai kira sallah ba, in ya kira sallah ba sai ba, wanda fasikancin shi ya bayyana a fili, wanda zai wuce amma a gaishe yana gaisawa da mata, gaisawa yana gaisawa, shi bai kamata ba ya kira sallah. To amma malamai suka ce ba kiran sallah ba sai ba ne, sai dai bai dace ba ne a ce wannan shi ke kira mutane zuwa alkhairi, amma in ya kira sallah, kiran sallah sai an fahimta. Tayyib. Na uku, an yakuna sayyidan, yani husnu saut. Ana buƙata ladani ya zama mai iya kiran sallah mai murya mai zaki. Ana fahimta? Ba kawai zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ana ba kiran sallah ba ne, ko ba haka ba ne? A nemo dai wani ne dan daɗin murya haka wanda zai kira, tunda alama ce ta musulunci, ya kamata a ce an ayatar da ita, ko ba haka ba ne? Wani ya ji kiran sallah mai daɗi ko bai riyo masallaci ba irin masallaci kiran sallah, amma kuma tare da mura'atin ka'idodin kiran sallah, ko ba haka ba ne? Bai to ya zamo dai ana kiran sallah ta yadda ya dace, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wato Abdullahi bin Zaid, ya ce cewa wato da ya zo ya mishi bayani sai ce a koya wa Bilal, ya fi dafi ka murya mai daɗi, ya fi ka kuma sauti maɗaukakiya. Kaga Annabi na nuna cewa ana fifita wanda ya fi dacewa sama da wanda bai dace. Mu bayani akan wannan ko. Abu na huɗu, an yakuna aliman bil waqti, wanda za a sa shi ladanci ya san lokaci, ba wai a agogo ba, da ya kalli yanayi kawai ya san lokacin sallah yake. Saboda haka ladani shi ke zuwa ya adjustin ma lokaci. Da kuna yin sallah ƙarfe 1:30, ba za a taɓa ce lokacin sallah ɗaya ba, bai taɓa yiwa ba a haka a duniya. Allah mai canzawa ne, ko ba kama ne? Wata ranar dare ya fi yini tsayi, wata ranar yini ya fi dare tsayi, ko ba kama ne? Dole gwargwado yadda yini ta yi tsayi lokacin sallah ya bambanta. Dole yadda gwargwadon rana ta yini ta tsuke ba ta yi tsayi ba, lokacin sallah zai kusanta, ko ba kama ne? Ba a yi masallaci a ba za mu yi sallah ai sai ƙarfe 2. Ina ƙarfe lokacin sa akwai ƙarfin lokacin sa ba akwai ƙarfe na ruwan da ƙarfe lokaci kawai yanayi ake lura da shi. Ladani an saba yin sallah 1:30, zai lura da yanayi, lokaci ya canza, sai a yi adjusting shi. An dawo da sallah daga gobe za a fara yin sallah ɗaya da wato kwata dan lokaci ya canza. Kaga wannan shine zahiri mai kyau ko? To dole ya zamo shi ladani ya san mun yi babul mawaqiti ko? To a karantar da shi babul mawaqiti. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan su ne wato siffofi da malamai suka wato kawo game da wanda zai kira sallah. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba wanda ke da mahimmanci shine mustahabbatu fil azan, abubuwan da su ba wajibi ba ne, amma in an samu yayi kyau a cikin kiran sallah. Mustahabi ko abin da ake so an so a samu. Na ɗaya, al'azanu ala taharati, kiran sallah ya zama mutum yayi alwala kafin ya kira, mustahabi ne, amma ba na wace wajibi ba ne ko? Kamar hadisi, an mun karanta hadisi amma menene da'if. Kamar karatu alqur'ani ne muka ce ba za a ce wa dole sai kai alwala kafin ka karanta alqur'ani ba ko? Amma in kai alwala ka karanta ba ya fi lada. Ana fahimta ko? Tayyib. Al'adanu qa'iman, kiran sallah a tsaye shi ma mustahabi ne, amma ba wajibi ba ne. Yanzu ka samu ladan yana ne kafa kawai zuwa wasu ce Allahu akbar, ya ce ai wajibi ne, sai ya ce nawa ya ce mustahabi. Dalili suka ce me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal cikin hadisi, um fa azlin lana, tashi ka kira mana sallah. Sai suka ce yana da ya ce kira mana sallah a zanen ma zai kira sallah. Ana fahimta? Amma sai ta mishi um tashi, ma'ana ya nuna cewa in an samu a tsayen babu ne. To kuna da ladani gurgu, ya za a yi miki? Kaga ai babu laifi ko ba ga ba ne? Saboda haka babu laifi in an kira a zaunen, amma an so a kira ne a tsaye. Abu na uku, istiqbalul qibla, in zai yiwu buƙata ta kama to ya fuskanci alqibla ya kira sallah. Kar kuma ladani ya zo masallaci ya kalle ku haka kuna zaune a masallaci yana kira sallah, kaga ai bai ko ba haka ba ne? Sai ya zo ya kalli alqibla kuma ya kira sallah. Ana fahimta?
Amma misali masallaci na can ƙarshen gari, al'umma kuma a baya suke, ba da microphone zai kira sallah ba, sai dai gaban masallaci yana kira wa daji, ya za ya ce a kira sallah wa daji? Kaga sai shi ya kalli jama'a ya kira musu sallah, ko ba haka? Allah ta'ala ya taimake mu. An so da ya fuskanci alƙibla. Abu na huɗu, idkhalu isbi'aihi fi udhunihi udhunayhi, shigar da yatsunsa, muka ce as-sababa ko sabbabatai, waɗannan manuniya, yar manuniya, ya shigar da su cikin kunninsa guda biyu kuma ya kira sallah da su in an samu wannan. Iltifatu bir ra's yaminan inda qawlihi hayya ala ta hayya ala tayi, wato yayi ƙoƙari ya riƙa dan waiwaya da kansa lokacin da yake faɗin hayya ala sala da hayya ala fala, ko hayya ala sala, hayya ala sala, ya kalli da masa, ko hayya ala falah, hayya ala falah, ko ba haka ba ne? Kansa ake so, ba wai kawai jikinsa baki ɗaya juya da shi ba. To sai kuma at-tatwib fil adhan al-awwal lil fajr, ana buƙata kuma in so samu ne, mustahabi ne ya ce ya yi tatwib. In aka ce tatwib shine ne as-salatu khairun min an-nawm. Fadin as-salatu khairun min an-nawm ya zama fil adhan al-awwal min al-layl, kiran sallah na farko lokacin sallah asuba. Ana fahimta? Tayyib. To na akwai abubuwa ne da ake buƙata, ma yustahabbu liman sami'a al-adhan. Me ake buƙata ga wanda ke jin kiran sallah? Na farko at-tardid, Nana ta abin da ladani ke faɗi. Hadisi ya inganta, zan kawo shi da lafazin shi yadda malam ya kawo daga wato Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa annabi ya ce idza qala al-mu'adhdhin, idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, fa qala ahadukum, sai ɗayan ku ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga irin yadda ya faɗi kenan. Qala, idan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, qala ashhadu an la ilaha illa Allah. Idan mai kiran sallah ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, annabi ya ce sai shi ma mai saurare ya ce mai ashhadu anna muhammadar rasulullah, bal ce sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Kaga lafazin yadda annabi ya kawo shi kenan. Da dan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan kuskure. Me zai faɗi? Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai zauna. Ana fahimta? Thumma qala hayya ala salah, annabi sai ya ce me? Yace la haula wala quwwata illa billah. Akwai dan zance hayya ala salah, sai ce hayya ala salah, la haula wala quwwata, wannan yayi gaji. Me aka ce? La haula wala quwwata illa billah kawai. Hayya ala falah, shi ma me? La hawla wala quwwata illa billah. Qala la hawla illa billah, thumma qala Allahu akbar, Allahu akbar, sannan ya faɗi waɗannan kalma Allahu akbar, Allahu akbar, thumma qala la ilaha illa Allah, shi ma ya ce la ilaha illa Allah. Annabi ya ce wanda ya faɗi daidai irin wannan dakhal jannati, zai shiga aljannan Allah bi iznillah. Wannan hadisi da cikin Muslim da Abu Dawud. Abun nufi yadda ladan ya faɗa haka zaka faɗi, babu ƙari. Ana fahimta ko? In ka ƙara kai wa annabi gwaninta kenan, ko ba ka ba ne? Kana ciwa annabi ya rage ai ya kamata a ce kaza ba ce. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu, idan qala al-mu'adhdhin as-salatu khairun min an-nawm. To lokacin da ladani ya ce as-salatu, kiran sallan asubahi ko, as-salatu khairun min an-nawm, to me za a ce? Yawa, akwai ruwaya cikin Abu Dawud wanda ake cewa abin da ake cewa shine wato sadaqta wa bararta. Shi in yace wai ladani ya ce as-salatu khairun minan nawm, saka ce sadaqta wa bararta. Wannan kuskure ne, bata inganta ba. Kawai saka ce as-salatu ne khairun minan nawm, an gama magana, ba ka wuta ba. Tayyib, kaga ka'ida ce cikin shari'a an la yu'tadu Allah illa bima shara'a. Ba a bauta wa Allah da komai sai abin da ya shar'anta wa kansa. Allah bai ce ba sai kai ka ce ai ya dace ma a ce kaza. Wannan ba addinin musulunci. Ba a bauta wa Allah da komai sai abin da ya shar'anta. In ba shine yake ka ce ba, bai zama bauta ba. Ana fahimta ko? Tayyib. Fa'ida ma ne ya ce ga wata ƴar fa'ida ƴar karama, shine an rawaito hadisi cikin Bukhari wanda Muawiya ibn Abi Sufyan yana zaune akan mimbari cikin masallaci. Ladan ya kira sallah sai ce ashhadu an la ilaha illa Allah, sai ce wa ana. A wani ruwa ya ce wa ana ashhadu. Ana fahimta? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ce wa ana.
A wani ruwaya wa ana ashhadu. Da ya kare sai ce musu haka na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ce shin ko kun ji abin da na ce? Mana yanzu wata fa'ida ce ko? In an ce ashhadu an la ilaha illallah, babu laifi in kana na da irin ta ko? Babu laifi kuma ka ce me wa ana ashhadu. Kaga ko so ɗaya a rayuwarka sai ka ɗan ɗana ko ba gaba ne? Ita daɗin irin dukkan abin da aka kawo nau'i mutanawwi na addinin musulunci, aka ce akwai wannan, akwai wannan, ana so yau kai wannan, gobe ko me kai wancan. Ana fahimta ko? Tayyib. As-salatu, to bayan an ƙara kiran sallah an ce la ilaha illallah, sai ka dakata nan. Za mu zo mu magana akan cikin abubuwan da ba a so a faɗi a kiran sallah. Ladan ya ce la ilaha illallah, sai kai ma ka ce me la ilaha illallah, sai tsaya wajen la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara waye ce? Ana fahimta? Allah yu'budu Allah illa bima shara'a, ba abota wa Allah face da abin da ya shar'anta. To yanzu in ka kare meye na gaba, sai ka yi salati ga annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ake bayan kan kiran sallah, insha Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kuma salat al-ibrahimiyya wanda annabi ya faɗi da bakinsa, ko ba ga ba ne? Nau'i daban-daban suna da salati, sai ka koyi ɗaya daga ciki sai ka yi. Amma wancan salati Allahumma salli ala Muhammad wa sallim yar gaggawa ce, ko ba ga ba ne? Ita ma akwai ruwa, amma ka kawo cikakkiyar tafi lada. Ana fahimta ko? In ka kare salati ga annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, ya inganta cikin hadisi Abdullahi Ibn Umar yake cewa annabi ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu. Annabi ya ce in kun ji ladani mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi kwatankwacin abin da ya faɗi. Thumma sallu alayya, bayan kun faɗi irin yadda ya faɗi sai ku yi me? Ku yi min salati. Kaga wannan kiran bayan kiran sallah ba tare da me ake farawa? Salati ga annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man salla alayya salatan, wanda yayi mun salati sallallahu biha alaihi ashara, Allah ta'ala zai mishi guda 10 daga wajen shi. Me salatin Allah akan bayi? Ro Allah yakan musu cewa Allah ya tabbatar da rahama da tausayi akan ka. Ana gane annabi kuma idan Allah ya mishi salati ana nufin cewa inna Allah wa malaikatahu yusalluna ko salatin Allah ga annabi shine kyakkyawan yabo a gare shi. Ana fahimta kuwa? Tayyib. Thumma salu li alwasilata, bayan an kare me za a roƙa? Alwasila. Mana abu na farko zaka yi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. In ka kare kuma zaka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. يعني أما إنك لا تخلف الميعاد بس أنا فهمت Sai ka roƙa mishi wannan alwasila ɗin wal fadila. Bayan ka ƙare, malam ya ce wanda yayi wannan, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yawa fa innaha manzilatun fil janna, saboda wannan wasila ɗin ita wata gida ne cikin gidan aljanna, la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah, ba ta dacewa ga wani bawa face wani bawa cikin bayin Allah. Fa arju an akuna ana huwa, ina sa rai in zamo ni ne wannan bawa. Faman sa'ala sa'ala Allah li alwasila wa sa'ala Allah li alwasila, wanda ya roƙa mun Allah ya bani wannan gidan, hallat alaihi shafa'atu, ceto na zai tabbata gare shi idan alƙiyama ta tsayu. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da wato al-Imam An-Nasa'i suka rawaito shi. Ana fahimta? Yanzu mun koyi abu uku kenan da za a yi ko? Zaka bi da abu ne ko daidai irin yadda ya faɗi. Abu na biyu, bayan ya kare kuma kai mai salati ga annabi. Abu na uku, kai mishi wannan addu'an ko irin inda ya faɗi. To me abu na huɗu? Shine ash-shahadatu bil wahdaniyyati war risalati war rida billahi wa rasuli. Ce raditu billahi rabban ko da me wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nabiyyan wa rasula. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo cikin hadisi a iya faɗin sa, wanda kuma ya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, a za a gafarta mishi dukkan abin da ya gabata da laifukan sa gaba tsakanin sa da Allah. Ana fahimta? Kaga waɗannan su ne abin da ake buƙata mutum musulmi dan neman aljanna. To wata matsala shine ina masallacin nan, to ga masallaci a can, ga masallaci a can, ga masallaci a can, ana kiran sallah, ana kira can, ana kira can, ana kira, wanne ne zai?
Ko kuma ina ƙara na masallacin mu, sai can ma suka kira, ana ƙara can, sai can ma suka kira, ana ƙara can wata suka kira, ya za a yi? Ko ɗaya ya wadatar insha Allah. Allah ce mala'ika kiran sallah sai mu ƙara. Daga yanzu ana kiran sallah sai mu ɗan baka kenan ko? Kuma ba a faɗi a bayyane. An gama ce Allahumma salli ala Muhammad, shi ma bid'a ne, za mu faɗe shi a nan insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka.
الله.
To alhamdulillah wa bihi nasta'in wa salatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To muna dai magana akan abubuwan da ya kamata a ce mutum yayi ko? To bayan wannan kuma fa yayi wannan salati, ya karanta wannan addu'a, ya roƙa wa Annabi alwasilatu wal fadila. Bayan ya ƙare ya karanta raditu billahi rabban ko wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta mishi dukkan zunubansa tsakaninsa da Allah wanda suka riga suka shuɗe. To bayan wannan kuma sai me? Addu'a bainal adhani wal iqama. Abu na gaba kenan ko? In ka kare sai ka roƙa wa kanka buƙata kuma tsakaninka da Allah. Kana buƙatar mata aure ne, kace Allah ina buƙatar mata iri kaza iri kaza, ka ba da abin da kake so, ko ba ka ba ne? Yawa. Kana buƙatar wani aiki ne, karamaka Allah, illa Allah Allah Allah, shir ɗin nan, NNPC ɗin nan, CBN nan, ko ba ka ba ne? Allah fa. To dai ka roƙi buƙatun ka tsakaninka kai da Allah, ko ba haka ba ne? Sa'a ce wadda ake gaggawan amsan ibadan bawa. To ga gashi kuma yanzu an ƙara kiran sallah. Kaga yanzu tsakanin mu da ikama duk addu'ar da muka yi mu ma ana sa rai Allah ya amsa. Allah kai mana bukatun mu baki da. To abu na gaba, annahyu anil khuruj min al masjid ba'da al adhan. Hani daga fita daga masallaci bayan an kira sallah. To gaban magana ne. In an kira sallah babu fita. Malamin sun tafi, Abu Hurairah yana zaune cikin masallaci, sai ga wani mutumi an ƙara sallah zai fita daga cikin masallaci, sai ya kwara mishi ido haka. Bayan ya fita sai ce amma hada faqad asa Abal Qasim. Wannan mutumin ya saba wa annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana annabi ya hani kenan ko? In an kira sallah babu sauran fita daga cikin masallaci. To menene dalili da zai sa mutum ya fita? Malamai suka ce babu laifi, dalili biyu shari'a ke iya da shi ka iya fita. Shine ko dan wanka ko dan alwala. Amma in so samu ne kai alwalan kafin kiran sallah ko? Da an kira sallah kuma kowa na neman inda zai sallah ne ya samu falala. Mai samun farko yana ƙoƙari ya samu, in ya rasa na farko ya nemi na biyu, in ya rasa na biyu ya nemi na uku. Kada ya zama dai cikin ƙarshen nan da ake magana. Ana fahimta fa? Saboda ka fita bayan kiran sallah makaruhi ne tsakanin wato kiran sallah mutum ya kama hanyar fita. Ko waya ko aka kira ka sai ka kashe, babu maganar sallah, babu maganar amsa waya, ko ba ka wani? Ko wani ya ce Allah bana ga ya ce ina Allah ba zan fitar wallahi, ko ba ka wani aka rawa nan. Amma annabi ya fita daga cikin masallaci. Dalilai da malamai suka kawo kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, kamar da Imam an-Nawawi ya kawo cikin sharhin shi ma Muslim ina tsammani, sun yi magana ne akan abin da ya shafi wanka. Wata rana yake kama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fita daga cikin masallaci, ya je wanka kuma ya dawo cikin masallaci na jami'a. Ana fahimta? Sai suka ce ai annabi ya fita, amma me dalilin fitar shi? Ya fita dan wanka. Ana fahimta ko? Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari. Allah ta'ala ya taimake mu. To menene wasu daga cikin kurakurai da ake yi wajen kiran sallah? Ina gaggawa ne saboda a samu a ɗanyi tambayoyi, na san an gama ku tambayoyi. To wasu daga cikin manya-manyan kurakurai da ake yi a tamtsitsi, mutum ya dinga rawa da muryarsa wajen kiran sallah, wajen wasu abin da bai ma kamata ba. Kamar misali irin yadda muke Allahu Akbar, kiran sallah aka rawa Allah bar la yanzu wannan kuskure. Allah masu girma suna da yawa ne, amma akbar wahdahu ne, shi ɗaya ne. Ana fahimta ko? Allahu Akbar. Wasu daga cikin matsalolin mana yayi magana ya ce daga cikin kurakurai akwai barrabawa tsakanin Allahu Akbar mutum ya shiru ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya ce wannan kuskure ne wajen kiran sallah. Duk ruwaya da suka zo sun zo a hada su ne. Ana fahimta? Ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuskure ne mutum ce Allahu Akbar ya shiru, Allahu Akbar kuskure. Ana fahimta ko? Sannan ashhadu, To ce ashhadu an la ilaha illallah. Da kuskure. Ashhadu. Idan mutum ya ce ashhadu, tambaya yake ko ba ga ba ne? Ashhadu, shin in shaida Allah ne abun bauta? Tambaya yake. In ka ce ashhadu, in ka ɗauki malaman ƙira'a suna da abin da suke ce mishi, menene suke ce mishi, menene tashil? Hamza guda biyu sun haɗu sai a yi tashilin su su koma ɗaya. Bara ka ce a ashhadu sai ka ce ashhadu, kamar a azhabu sai ce a azhabu. Ka ce ashhadu, abin da yake cewa shin in shaida, sai ku ce mishi a'a, ko ba haka wani. Amma ashhadu alla ashhadu, an gane ka kuskure ne. Sana ashhadu an la a wannan kuskure ne. Kawai sunan Allah bai kawo mata mai yawa haka a cikin ta. Ashhadu an la ilaha, an gane haka za a shi. Haka nan hayya ala salah, hayya ala salah, haka duk gari ma zaka ji ana irin wannan kiran sallah karar. To ina shi sauran da a cikin ko kuma wanda aka hayya ala salah, hayya ala falah, duk da ƙarshe wannan hagon ne, wancan kuma haban baci. Hayya ala salah ba haban baci, hayya ala falah haban ce a cikin dole sai ka bambance wannan falah, wancan salati. Ana fahimta ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan kurakurai ne da ake a cikin kiran sallah sosai ba ɗan kaɗan ba. To abu na ƙarshe shine idan shin ƙa'ida ce kafin a iqama, to magana iqama ba mai magana ba. To tambayoyin da suna da yawa. Shin ƙa'ida ce kafin a iqama sai liman ya tsaya sai ya shigo masallaci? A'a, babu laifi. A hango limami daga can sai a yi sauka ya iqama, yana shigowa kuma a yi sallah, babu laifi. Wani lokaci ma annabi na zaune sai an gama iqama yake miƙewa a yi sallah. Ana fahimta ko? Babu laifi a cikin wannan. To magana iqama fa, idan lada mai kiran mai iqama yana yin iqama zaka Nana ta shi ma zaka yi tarbiya. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai ma ka faɗi ashhadu an la ilaha illa Allah, ya ka faɗi ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ka faɗi hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, ya ka faɗi qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Ko shi wanda mun ce to na ake faɗi so ita ce ruwaya mafi inganci. Qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, so biyu za a faɗi. To lokacin da mutum ya faɗi wannan me za a ci? Akwai hadisi cikin Abu Dawud wanda ya babu ma yuqalu liman sami'a al-adhan, ina tsammani haka babi ga me mutum zai ce idan mutum na jin kiran sallah, yayi magana akan cewa in an ce qad qamatis salatu, qad qamatis salah, mutum ya ce aqama Allahu wa adamaha, sai Allah ya tsaye da ita, Allah ya dawo mun da ita. To wannan hadisi da'ifi ne. Imam Al-Albani ya dan afashi cikin littafin Ad-Da'ifa da Irwa'il Ghalil. Hadisi ne da'ifi wanda la yuhtada bihi, la yuhtaju. Ana fahimta? Saboda haka aka ce qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, ce qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, magana ya kare. Ko ba haka ba ne? Wannan shi ne abin da zai faɗi insha Allah. Kun sai tambayoyi ina sani kuma sai faɗi. To na amma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ka ji suna suna anna Muhammadu Rasulillah.
Rasuli kuskure kuskure rasulillah. Ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kalmomin ya kamata a ce ma mun bi su. Akwai kalmomi wanda 15, akwai 17, akwai kalmomi 18. Bai magana ba akan ta, na yi magana akan tarjihi kwanakin baya ko? Yawa tarjih. A tarjih, afwan la tarjih. Wanda mutum zai koma ko ba ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya kuma da ƙarfi kenan ko? Wannan ya inganta shi ma cikin hadisi. Akwai kuma kai tsaye wanda zaka faɗi su baki ɗaya. Ana fahimta? Shi ma ya inganta cikin hadisi, a iya faɗin su.
Amma ashhadu anna Muhammadan rasuli khata huwa zalik anna Muhammadan rasulullah, amma rasulu gaba rasulillahi Allah ne shi ne al-mudaf ilayhi. Ana fahimta ko? Ya tsalle. So saboda haka bai taɓa yiwa ka ce Muhammadar rasuli, mana shi ma ya yi sako, zai yi annabi ya sako. Na'am.
Assalamu alaikum.
To wala wuka na wala wuka.
Malam, ni tambaya ta ne.
Eh.
Yanzu misali, ta san kiran sallar ya kamata a koya yayin da muke kawo.
Eh.
Wanda muke karatun allo ba mu yawo. Amma in akwai technology, in ka kunna a waya yayi.
Wala. Eh.
Amma duk yana gurin da ba za ka ji kiran sallah ba.
Eh.
In ka duba ka ga lokacin sallah ya agogonka.
Eh.
Kunna a waya.
Eh.
Dama kun zo in ka kawo kuma yadda ka sallah.
Allah ta'ala ya ji yau. Ban ta amincewa wani Ramadan haka muna karatu can gida, akwai iyayenmu mata da muke musu karatu. Ta ce ai ni malam tun da na gano TV ya kawo sauƙi, ni ba ma ruwana da lokacin sallah. Idan aka kira Saudi ta kira sallah, tun da ya alara yin sallah na aka magana. To da tun da na ji Saudi an magana ya kare. Ta ce ko ma ba ta ce ai to kuma mana daga nan ba Saudi kuke kallo ba. Ta ce dole. To da aka wannan abubuwan ba su kawo sauƙi ba, sai an samu fari wa azmin lakum min ahadukum, annabi shi ɗayan ku waya ɗayan mu ne. Zai yi a ce kai da matan ka koyi aure kuna da waya, kana da waya, tana da waya, ce a yanzu mu huɗu ne gidan da zai yi a shi ne ku biyu ne, kaga waya ba mutum ba ne. Wala wani saboda haka ba za a yi amfani da shi ko sai dai in ka sa dan ya tunatar da kai ga lokacin sallah babu ne insha Allah.
Gudun kuskure to wanda ka yi haƙuri ka kai. Na san da ke kama.
Eh, to yanzu misali aikin banki, ai mun sani akwai wanda ma a banki kowane wata sai ya biya miliyan 1 gida saboda kuskuren ero, ko ba haka ba ne? Yayi mistyping din wani zero ya ƙara wani miliyan 1, ko ba haka ba ne? Wani sai ce ni ko gudun kuskuren da Allah ya yi, ai gudu ake aje bankin a yayi kuma akwai aikin ko to kamata ya ce mun dage mun koyo ne. Amma kuma ko karatun zaure da aka yi, wallahi Allah ya saka musu da alkhairi, wannan shi ya koya mu wannan karatu sosai, ba tare da kuma a ce wai babu kuskure, akwai kurakuri gaskiya tsakanin da Allah. Kamar misali ka tare da mutum da yake karatu, mun taɓa yi can shekarun baya, wani ya ce shi wa duk wanda ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wallahi ba zai bi sallah. Ce zo za ce wala rari, ya ce in dai kace wala dallin, ce wallahi ba zai bi sallah. Kuma a haka iya fahimtar sa kenan. Duk wani effort da aka yi miki ya gane ya fahimta ba haka yake ba. Ya ce wallahi shi wannan rari ne kawai. Allah ya taimake mu. Saboda haka mu dage mu koya ko? Saboda haka in dai yanzu kamar mun can ko kwanakin baya can gida da muka yi magana akan babu da azani, workshop aka hada, aka nemo wani wanda yake kira sallah, muna da wani bawan Allah, Allah ya tafiyar da ganin sa, wasu ƴan uwa nan sun san shi, amma ya iya kiran sallah. In ya kira ma sallah wallahi sai ka ji kamar abin da ka'idodin ta ya sani. Sa'an aka karantar da ita a aikace, ladanai daga masallatai da cikin gari aka tattara aka koyi kiran sallah da hakika. Amma ya insha Allah ina sa rai abin da muka dan faɗi ya wadatar insha Allah. Na'am. To alaikum assalam shekh.
Malam, tambayoyin guda biyu ne.
To Allah ya sa da su.
Na farko, wajen iƙama, aka ji wasu kafin ta da iƙama sai su astaghfirullah astaghfirullah.
Faɗi yana ɗaya daga cikin kurakuran da malam ya faɗi a nan, ya ce na ɗaya daga cikin bid'o'i gabani da bayan kiran sallah, shi ne mutum zai kira sallah ya yi surutai, ce bismillah ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya bugu gaba ga bugu ya ce Allahu akbar, ko ba ga wani, ko kuma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, astaghfirullah astaghfirullah, duk wani abin da ake faɗi gabanin kiran sallah babu shi. Ko kuma a ƙara kiran sallah mutum ya ɗauki magafon ya gaba la ilaha illallah Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, wannan bid'a ce ita wannan inganta. Ana fahimta? Ba a faɗin haka gabani da baya a asirce duk ake yi. Ana fahimta ko? Fa qulu, ku ce, ba ce ka bari a tsakiyar ba. Ana fahimta ko? Tayyib, na'am.
Kuma wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani lokaci Jibril ya zo mishi, yake cewa yayi amin amin guda uku. Wasu biyu ma da aka yi na mutum uku.
To daga ciki akwai wanda aka ce duk wanda aka ce sallallahu alaihi wasallam, aka ambaci sunan manzo Allah da ce sallallahu alaihi wasallam. Ina ji kilan suna ɗaukan wannan hadisi ne yi amfani da shi, misali idan aka kai ƙarshen maybe wajen kiran sallah ko kuma cikin kiran sallah ɗin ko kuma iqama ɗin, da an kai ƙarshe ko da cikin nan za ka ji mutane aka ji an ce sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci aka ce iqama. Ina ganin ya kamata a
Lallai haka ne, amma kwata kwata ai ba ma ba kira Muhammad shi ɗaya ba ko? Amma asalin abin da ake faɗi shi ne a ambaci sunansa, a ce Muhammad, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Amma an ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wannan ita ibada abin da ake ce mishi al-ibada tawfiqiyya, yadda aka ce kai haka za ka yi. Ana fahimta? Saboda haka maganar ƙarin babu ita. Haka la ilaha illallah, sai kai ka ƙara, kace kai ka ƙara kenan, ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wannan kai ka ƙara. Ana fahimta ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka tawfiqiyya ne ibada, yadda aka ce kai haka za ka yi. Za ku Allah khairan shi kalal ma ta na'am.
Malam, tambaya akan sallah ne.
Na'am, Allah ya tsare mu ba wata ikama da yabo da mun shiga sallar kenan.
Gaba a makaranta.
To mu je ba mu damuwa insha Allah.
Gaba a makaranta, malam.
Eh.
Za mu sa mutane suna jin suka wasu huɗu. To ɗaya ga uku sai zo ya ci. Ya samu raka biyu zai tashi ya biyu. Sai na zo na same shi yana sallah ya bi jami'i, ya halatta zan bi shi?
A ai malam ma mai ahlari ke cewa al-masbuq ko wato wanda masbuqi ko wanda wato wasu surko'i suka kubce mishi, kal musalli wahdahu ya ce ko? Na'am.
Aran ba za ka ga
A kaman ba an gama amsa ba ko? Ibrahim ya da afali ne. Kal musalli wahdahu, hukuncin sa kamar mai sallah shi ɗayan sa ne ko? Yace tun da kabaliya zai kama shi ko me ba iya ya kama shi. Saboda haka babu laifi in ka bi shi sallah. Ana gane babu laifi, babu laifi. Eh, babu laifi. Ka fahimce ni kuwa? Kal musalli wahdahu ya ce kamar mai sallah shi ne tun da kabaliya zai kama shi. Yanzu kana bayan liman, sai za a je ruku'i, sai ka ji kamar ya ce Allahu akbar na sujjada ne, sai ka je sujjada. Can sai ka ga ana ruku'i, sai ka dago ka saka yi ruku'i. Sallah ya baci? Bai baci ba. Za ka yi kabaliya ko ba ni? Ba za ka yi masa saboda liman ya ɗauke ba. Amma kai ne kake sallah, sai ka duka za ka je sujjada, sai ka tura, sai ka dago kai ruku'i. Ka ga ka kare, za ka yi ba'diya saboda ka karo wani abu, ko ba ka ba ne? Ana fahimta ko? Tun da kai ɗaya kana sallah, wato wani ba zai ɗauke maka ba, to babu ne sai a iya gani. Eh, insha Allah. Na'am.
Za ka ga 'yan garin ne yawanci in suka tsaya za ka
To why not me muka mu ce ƴan garin nan mu yi tambaya ka ko ina son kore tambaya ƴan Somalia, ƴan kaza ne, ƴan kaza a ana fahimta ko za su riƙa jin haushi wani iri a cikin na'am.
Za ka ga za ka ga mutum biyu, za ka ga ba an tsaya daidai haka ba, ɗaya limamin ya yi gaba, shi kuma mai bin shi ya ɗan yi baya kaɗan a wajen jami'in mutane.
Ko da mutum biyu ne?
Ko da mutum biyu ne, yawanci haka suke yi.
Ok, ba za su haɗa jiki ba, sai dai ɗayan ya tsaya ba.
Eh, ɗan yi gaba, ɗaya ya tsaya ba.
A'a, ban taɓa lura ba, wannan kuskure. Mamu in ku biyu za ku yi sallah, dukan ku jam'in rayuwan ku ɗaya, maza kenan misali, to a sahu ɗaya kake nan. Ai hadisi ya nuna mana hadisin wa? Hadisin ina tsammani Anas ibn Malik ko da ya bi annabi Huzaifa ibn al-Yamani, wanda ya bi annabi sallah cikin dare, ya ce wa kittu an af'ala shay'in su, har sai da kusan aikata wani mummunan abu saboda ina tsaye a gefen daman annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Anas ma ya inganta, ya ce da annabi ya tashi zai sallan dare, sai na tashi in bi shi, sai na tsaya a gefen hagunsa, sai ya kama ni ya zago da ni, sai dawo da ni ina damansa. Kaga tare suka tsaya kenan. Ana fahimta? Hadisi ya inganta, ya ce lokacin da kuma muka je gidanmu, mahaifiyata za ta yi wajen sallah a gida, annabi zai yi sallah tare, sai ni da shi da yake ni yaro ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ana wa gulamun nahwi, ni da wani yaro iri na, sai annabi ya ce mu yi sahu a bayansa, ita kuma mamansa ta yi sahu mai a bayansu. Kaga wannan ya nuna cewa in an samu ɗoriya sama da mutum biyu, su za su yi sahu a bayansa. In kuma wato mutum biyu ne, a ina zai kasance? A damansa. Wannan shi ne abin da ya fi inganta. Har mu shiga maganar sallah na ƙarshe ba.
Tashi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, ni tambaya ta, malam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kan cewa mutum ya faɗi Tabbacin abin da kiran sallah faɗa. To malam, example, malam, mutum da ya zo malam ya ɗan rasa wani yanki na kiran sallah. To shi wannan malam mutum to zai sabo ne ko?
A'a, babu qada'i, daga inda ya fara zai daura insha Allah. Wala Allah ya saka da kai akhirin nan wala.
Malam, game da maganar kiran sallah sau ɗaya da asuba da kace a tambaya a bincika su suke masu sun tabbatar sau ɗaya suke yi, sannan sun ce suna bin mazhabin Imam Shafi'i.
To eh, lallai wannan kuma ma za shi ga irin wannan. To amma shi ma malam ya kawo daga cikin kurakure na kiran sallah, ya ce akwai kiran sallah sau ɗaya lokacin sallah masu kai. Ana fahimta? Yace kuskure ne, bai inganta kiran sallah sau ɗaya ba, ana yin sau ne su biyu. Amma kuma ba za mu iya cewa dole sai sun karkata ba, sai kuma wani babu kuma na kushe wani abu da suke kai, tunda ba wani abu ne wanda za a yi musayan zance a kai ba. Ana fahimta ko? Yau masha Allah. Amma sau biyu ake kiran sallah da asuba. Dan Allah ku yi haƙuri, ba wannan cin daga shi ɗaya ne.
Yawa, malam, tambaya ta shine idan mutum zai kiran sallah babu laifi dan ya kan hura microphone ɗin ya ji tana yi.
A babu laifi inda babu hurawa ne, amma ba matsayin ibada ba. Wani ya ɗauka ai hura wannan da ake ibada ne, saboda haka tsohon garin yana yi, shi ma zai zo ya hura, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Ya Allah ta'ala, malam, saboda kayan da kai haƙuri za ta yi zuwa kai haƙuri dan Allah. Ya Allah ta'ala, muna neman buƙatar, muna gabatar da buƙatar mu, Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya. Ya Allah ta'ala, abin da muke jin tsoro Allah ka kare mana. Akwai yan uwa da suka kare jarrabawa a Kusoga da ina ne, wasu ma da su tafi gida suna bara addu'a, Allah ta'ala ya kai su lafiya. Abin da suka yi na jarrabawa Allah ya sanya albarka a ciki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam yana cewa da ida ko sati mai zuwa wai ayi bayani wai zancen kiran sallah na